الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasinmu na tafsiri a wannan masallaci na Alamin Islamic Foundation. A yau muna ranar Juma'a 11 ga watan Ramadan, shekara 1442 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 23 ko ga watan 4, 2021. Kafin mu fara karatu, akwai 'yan tambayoyi da suke hannuna, za mu duba gwargwado. Wannan na cewa, assalamu alaikum, ina wa malam dubun gaisuwa da fatan alkhairi. Tambaya shine, ruwan randan gidansu ne sabulu ya fada ji. Eh to, in sabulu ya fada a ruwa a yadda ka faɗa kuma bai canza ba, sabulun ana ganin shi a ƙasa amma ruwan lafiya, kuma ba a sani ba ma aka yi ta ɗiba ana amfani da daddare, sai da gari ya waye aka gani. Wannan ibada da kuka yi da wannan ruwa ibada ce ba ta da matsala, kun yi amfani da ruwa mai tsarki ne tunda sabulun bai canza shi ba, mai tsarkakarwa ne kuma. Yanzu abin da za ku yi, sai ku cire sabulun, ku wanke randan, ku zuba ruwanku. Amma ibada da kuka yi duk ibada ce daidai, ba bukatan ku maimaita. Mutum ne yana zuwa ƙauye domin ya yi aiki, amma lokacin sallah zai same shi babu wani tsayayyen masallaci inda yake sallan, kuma wanda yake bin su a gaskiya kafin shi ya karanta Fatiha su sun karanta Fatiha kai hadda sura ma sun je ruku'u. To shin ya halatta ya bi su ko kuma mutum ya yi sallah shi shi kadai? Eh to, idan har ka yi ƙoƙarin karanta Fatiha daidai ba tare da ja ba, duk da haka baka same su ba, duk yadda ka yi ƙoƙarin ka karanta Fatiha daidai ba za su yi ba, to a gaskiya akwai buƙatar faɗakar da su, tunda ka je sai ka zama da'iya, ka faɗakar da limamin buƙatar natsuwa, musamman ba ƙauye ba, a birni ma a karatun sirru ana samun, in ka lura da yawa ba sa kiyaye wato karatun daidai yadda ya kamata. To wajibi ne Fatiha kuma a karanta daidai kamar yadda Allah ya nema, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha daidai ba. Idan ka yi ƙoƙari ka riske su duk bai yi ba, ka faɗakar da shi bai canza ba, to ka yi sallar ka kai kaɗai ko ka samu waɗanda suka yi daidai da irin karatunka, ku yi sallah daidai shine yafi akan ku yi sallah kuna bin limamin da ba ku san malimancinsa ya cancanta ko bai cancanta ba. Domin mutumin da kafin ka karanta Fatiha ya karanta Fatiha da sura, kai ka san karatun nashi akwai abin dubawa. Saboda haka a duba, a yi nasiha, an bai yi ba a kauce, ba farkon lokaci ne za a kauce musu ba. Wannan yana cewa mutum ne ya shiga kamun ruwa kuma sai ya yi wajen minti 3. Malam, a taƙaice kai mai shakku ne, kuma duk da haka wai in ka fita kana jin kamar wani abu yana fitowa. Kana da matsalan shakku, ka yi ƙoƙari ka gyara, ka rabu da wannan shakkun, ka yi tsarki na zahiri wanda shari'a ta ce ka yi, sauran abubuwa kada ka kula da su. Ba a zama minti 3, minti 5 ana tsarki, ba wanka ba ne ai. Saboda haka mai shakku ne yake wannan, ka yi ƙoƙari ka gyara, kuma ka riƙe azkar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, kuma ba za ka yi aiki da abin da zai faɗo maka ba. Tunda yanzu kana magana akan tsarki, da za a tambaye ka wani abun ma haka ne, don mai shakku ba shakku abu ɗaya zai same shi ba, in yayi anan zai yi a can, in yayi anan zai yi a can.
Allah ya sa ka rabu da wannan shakkun. Mahaifina ya rasu, zai yi in yi tawassali Allah ya isar masa da ladan dukkan aikin da na Ramadan haddana azumi haddana yi. Abinda sunna ta tabbatar, iyaye ana musu addu'a, ana tawassuli da ibada, Allah ya gafarta musu, ba wai a ba su dukkan ibada ba. Sunna bata ce duk sallan da kai a ce ka baiwa iyayenka lada, azumin Ramadan da kai ka baiwa iyayenka lada, Allah bai ce haka ba, annabi bai koyar da haka ba. Abinda aka gaya mana shine za mu yi sadaka, mu yi tawassuli, Allah ya isar musu da lada. Idan ka yi aikin alkhairi za ka yi addu'a, za ka sa su cikin addu'arka, Allah ya gafarta musu. Amma ka ce ka ba su ibadarka, wannan bai tabbata ba a sunna. Na fata an gane. Wannan kuma yana buƙatan addu'a ga wata addu'a a wajen ‘yan uwa musulmai, saboda akwai ‘yar uwarsu da aka yi mata sihiri har ta rasa idanunta. Saboda haka suna buƙatan addu'a Allah ya ba ta lafiya. Wannan ma wai mijinta ne ya kara aure sai ya kaurace mata, har kuma ya zo yana mata gori. Eh to, wannan me yasa yake miki gori, me yasa ya kaurace? Wannan magana ce da take da rassa. Sai dai a yawancin lokuta wato zukata sun ɓaci, shi yasa suke mummunan zato. Wani lokacin fa wani abun ba sihiri ba ne, amma za mu ɗauka sihiri ne. Yanzu kai kanka kana da riguna sabbi da riguna tsoffi, in ka yi sabon ɗinki ya kake ji? Kana marmarin sa sabuwar riga ko? Ko ba haka ba ne? To amma tsohon riga da ta haƙura, wannan marmarin da kake zai wuce ai. Wata ran wannan sabuwar da kake marmarin ta ma sai kaga ta tsofe. Saboda haka ina baiwa mata da aka yi musu kishiya haƙuri. Uwar gida kenan ba? Ina ba ta haƙuri ko ina ba su haƙuri. Mai gida idan ya fara kazar-kazar na cewa ya yi amarya, ku danne zukatanku ku ba shi lokaci, zai dawo. Amma idan kuka kasa haƙuri kuka fara nuna me yasa ya yi kaza, me yasa bai yi ba, me yasa wannan, me yasa wancan, to na farko idan ita amarya ta ji tana gani za ta ji cewa ashe ta fi ku, gashi kun tada hankalinku a kanta. Na biyu kuma shi mijinku ba zai saurin fahimtar ku ba, ko da akwai abin da yake yi din, shi yanzu abin da kuke yi kawai kishi ne kawai yasa kuke yi. Saboda haka ku ba shi lokaci, ku bi a hankali. Kuka yi girki, ya zo ya ci abinci, amma yau fa ni can zan kwana don tana tsoro ita kaɗai ce. To mai gida Allah ya kiyaye a dawo lafiya. Da yawa na san ba za ku haƙura ba, amma a yi masa hakan mana. To yau da gobe insha Allah zai zo ya gane kuskurensa ya yi nadama. To wasu matan kuma da yake zukata sun lalace, wata tun kafin ta zo gidan za ta zo da sihirce-sihirce, da niyyar za ta zo ta kore su ko ta mayar da su bayinta. Ta zo ta dinga zuba wa miji abubuwa, a rikitar da hankalin miji, sai ga cewa wancan matar kamar namiji. Yana faruwa. Wani lokacin kuma ita uwar gidan ce take yin abun, amarya za ta zo lafiya, ba ta da wani abu a zuciya. Iyayenta ma za su kawo ta su kai ta wajen uwar gida, yadda wani sani ake yi a al'adance. Za a kai ta wajen uwar gida, ga wannan ɗan warki ce, amana ce a hannunki, in ta yi kuskure ki gyara. Kuma ita za a gaya wa amaryar cewa wannan yayarki ce, ki mutunta ta, ki girmama ta, kaza kaza, a yi zaman lafiya. Haka za a yi a tafi. Ita amarya da zuciya ɗaya aka kawo ta, amma ita uwar gida ta dana bambamanta na sihiri. Miji ya taka bom ya tashi da shi, ya ci ya fashe a cikinsa. Gashi nan sai kawai miji ya zo ya rikice.
In an gaya masa magana mai daɗi sai ya ji faɗa ne, a dafa abincin sai ya ji ba daɗi, in matar shi ta taɓa shi sai jikinsa ya ɗau zafi. Akwai wanda yake cewa idan ta ɗaura masa hannu sai ya ji kamar dutse aka ɗaura masa. To sai ka ga abubuwa suka za su rikice, sai miji ya rasa ina zai kama. Shi ya ɗauka in ya ƙara aure zai shiga ƙarin aljanna ne cikin aljanna, da ya aure sai gashi wuta kan wuta. Duk suna yi. Wani lokacin ita uwar gida za ta yi sihirin da mijin ba zai samu lafiya a wajenta ba, ita uwar gida kuma ita ce ta yi sihirin. Kaga a badahiyyar abin da zai zo tunani, tunda a wajen uwar gida ne ba da lafiya, za a ɗauka amarya ce ta yi. Amarya kuma ba abin da ta sani. Saboda haka yau kasuwar da take ci babu kamar kasuwar sihiri. Wanda yake so ya aura zai yi sihiri sai ya aure ta. Wanda take so ta shiga gidan za ta yi sihiri. In ma matanka huɗu ne, to sai ka cire ɗaya na shiga, minus plus. In ma ka rantse ba za ka ƙara akan mata ɗayan ba, mai tilo tilo abin nan ɗinka kamar irin beso ake cewa, in ma ka rantse ba za ka ƙara ba, wata in tana son ka sai ta yi sihiri, wai sai ta cire matarka ɗayan nan a gidanka ta shiga. To ina za mu je da wannan sihirce sihirce? Ga matsayin sihiri kafirci ne, sai an yi wa Allah tarayya, faɗa da yin Allah ne. Kuma waɗanda suke yin wannan kasuwar su wane ne? Malamai ne. A ji tsoron Allah, a san za a mutu. Ina amfanin ki yi sihiri ki mutu, azaba na binki a cikin kabarinki, wacce kika yi wa sihiri tana wahala a rayuwarta a duniya. Ina amfanin ka karɓi kuɗi kaɗan, 2,000, 5,000, 10,000, ka haɗa sihirin da sai an kashe miliyan 10 ba a warke ba. Wanda zai maka sihiri fa kamar wanda zai kashe ka ne. Wani lokacin wanda ya kashe ka ya fi shi, don wanda ya kashe ka bai raba ka da addininka ba, ya kashe ka ka koma ga Allah. To amma wannan kana raye, in ba Allah ya kiyaye ba, kai din ma sai an tsamar da kai daga tauhidin ka je ka fada sihirin. Ga malam wani a wuri kaza, ga almajiri wani a wuri kaza. Ire-iren hanyoyi da ake bi na warware sihiri, shi ma sihiri ne wasu ɗin. Saboda haka mu ƙarfafa tauhidinmu, mu dage da addu'a. Allah ya sa ma yau muna magana ne ranar Juma'a, kuma lokaci ne bayan sallar la'asar, lokaci ne da Allah yake ansa addu'a a cikin watan Ramadan. Ina roƙon Allah a wannan majalisi, a wannan masallaci, a wannan yammaci, ya Allah, duk mai yin sihiri in daga yau ya ji wannan karatun bai tuba ba, Allah kamar yadda sihirin a kansa. Da na yi wannan addu'a sai wata ta ce mun baka da tausayi. Haka da na ce Allah ya sa sihirin ya koma kan mai yi, sai aka ce mun bani da tausayi, ina so wasu su mutu ne. Kaga kenan sun yi sihirin don a mutu. In an yi sihirin don a kashe aure ne, in na ce Allah ya sa sihirin ya koma kansu, kenan aurensu zai mutu. In sun yi sihirin don a haukace ne, in na ce Allah ya koma da sihirin kan mai shi, kenan mai yin sihirin zai haukace. To idan kika mutu ko kika haukace ko aka sake ki, ina asaran mu? Tabbatan kalmar Allah ce. Saboda haka ina da wannan addu'a, ni kuma ba na sassauci a wajen janibin sihiri. Ko ni kaɗai nake addu'a, in dai wanda aka yi wa sihiri ne, ba zan ce Allah ya ba shi lafiya kaɗai in tsaya ba, in har sihiri ne aka yi. Zan ce ya Allah, in wannan sihiri ne, Allah ka mayar wa wanda ya yi shi, yanda ya yi shi ma ya ɗanɗana. Mata da suke gidaje, wallahi ku ji tsoron Allah. Wata ba ta takawa ta je gurin mai sihirin, aikawa take yi. Za a kawo mata lambar malami mai sihirin, su dinga communicating, ya tura account number, tana zaune ba inda za ta je, a tura mata.
Na account number, ta tura kuɗi, ya ga alert, ya yi haɗe-haɗe, ya aika a kawo wannan za a zuba a cikin abincin mai gida, wannan a ɗebo ƙasan da kishiyar ta taka, a ɗebo ƙasan da shi ya taka, a haɗa, a yi kaza. Wani za a yi da jaɓa. In sihirin an haɗa da jaɓa shine wanda miji in ya zo ya shiga ɗakin duk zai ji wari, duk turaren wuta mai kamshin da matar ta sa yana shigowa wari zai ji, sai ya kasa zama a ɗaki. Wani da hawainiya ake yi, wani da kwaɗi ake yi. Ga shi ababai na ƙazanta. Kasan sihiri ba da haƙiƙa, ba da haƙiƙa, ba wai sihirin ba da haƙiƙa ba, a abin da ake yin sihirin da shi ba wani abu ne wanda yake da ƙa'ida ba. Kamar yadda Allah madaukake ba da labarin yukhayyalu ilaihim min sihrihim annaha, to haka abu ne tahayyul ne kawai. Za a nemi wani abu athar na wanda za a yi wa sihiri, ko takalminsa ko ɗan kwali. Shi yasa wata za ta shanye riganta sai ta zo ta ga an yanke. To duk wacce ta ga kayanta ta shanya an yanke an ɗauka, to sauran ta ƙona su. Don in ta ɗauka ta sa a jikinta, hanyar da suke bi kenan, inda aka yankan nan za a kai wa bokaye masu sihiri. Bokaye masu sihirin su nemi aljanu su shinshina wannan kayan, da kayan ne za su yi tracing ɗin ina mai kayan yake. In ka je ka ba da report na wanda ya maka abu, za ka ba da address ai, za a zo a yi arresting ɗin shi ba. To haka su ma aljanun haka suke yi, da kamshin jikinka za a yi tracing ɗinka. Shi ya kawo sa wasu za a nemi gashin jikinka, gashin da kuma an fi amfani da shi babu kamar gashin gaba da gashin hamata da farce, sai kuma gashin kai. In ba a samu wa'annan ba sai kayan da ka sa, ko takalminka, ko ƙasan da ka taka. In ba a samu wani athar na jikinka ba, to in aka yi abun sai a kawo shi inda kai ɗin za ka taɓa abin. Da haka suke yin abin da suke yi. Wani abu sa a cikin abinci, wani a sa a cikin abin sha, wani a sa a cikin tufafi, ga sunan wani a sa a cikin hayaki. Saboda haka nasihar mu ga masu sihiri su tuba. Ko da yake akwai ka'idan da suke yi na idan suka yi sihirin, wai in kin ce fa za ki fasa, abin zai komo kanki. Shi yasa wata ko ta ji wa'azin, to ce yanzu in nace na tuba abin zai dawo kaina. Wannan tsoratarwa daga shedan ne. Ki kyautata niyyanki, ki tuba, ki kade ta Allah, ki nemi Allah ya kare ki, wanda kika yi wa kuma ki yi addu'a Allah ya kubutar da shi. Insha Allah Allah zai kubutar da ke. Ba gara abin ya juya kanki a duniya ba ki kubuta a lahira ba ki da matsala, akan ki tashi ki tsaya gaban Allah da sihiri da kuma wato alhakin bayin Allah da mutum ya ɗauka. Saboda haka wannan ita ce kalmar da zan faɗa. Ina roƙon Allah a wannan yammaci, ya Allah, duk masu sihiri Allah ka ba su lafiya. Wayanda aka yi sihiri don a makantar da su, Allah ka mai da idanuwansu. Wanda aka yi sihiri don a raba aure, Allah ka bata wannan sihirin, Allah ka kawo fahimtar juna. Wanda kuma aka yi so a cire wata mata a gida don wata ta shiga, Allah kar ka ba su nasara. Wanda aka yi sihiri don malami mai wa'azi ya kasa wa'azi, Allah kar ka ba su nasara. ‘Yan kasuwa don kada su yi kasuwa, kar Allah ka ba su nasara. Duk mai sihiri in bai tuba ba, Allah ka mai masa sihirinsa. In abin ne ne, a cikin ruwa ne, ko a cikin rijiya ne, ko a kogon dutse ne, ko a kogon bishiya ne, Allah ka kona wannan sihirin. Ya Allah, duk sihirin da aka yi aka ci ba a sani ba, Allah ka bata shi. Wanda aka yi hayakinsa, Allah ka ruguza shi. Ya Allah, duk mai sihiri in ya gamo, Allah ka sa ya gigice. Amin. Na'am. Za mu tashi a farkon suratul Zariyat. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا، فالحاملات وقرا، فالجاريات يسرا، فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق.
وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك. إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون. يسألون أيان يوم الدين. يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Dhariyat. An kira ta wadannan suna Dhariyat ne saboda an buɗe ta da wadhariyati dharwa. Kuma sura ce makkiya, ayoyinta kuma guda 60 ne. Mun san surorin makkiya kuma abin da suke karantarwa janibi ne na tauhidi, imani da Allah, imani da mutuwa da tashi da kiyama da hisabi da sakamako. Allah maɗaukake buɗe wannan sura da cewarsa wadhariyati dharwa. Allah yana rantsuwa da dhariyat, iskokai azzariyat da suke kaɗawa, suke tada iska, suke tada ƙura, zarwa suna sheƙar da ƙasa sheƙewa. Iska idan ta kaɗa, guguwa ta tashi, tana tada ƙasa ba, to Allah yana rantsuwa da irin wannan iska da take tada ƙura. Li'annaha taduru turaba wal hashisha wa ghayra dhalik, domin tana sheke, tana tada ƙura ta ƙasa ko ciyayi da kara-kara da sauransu. In guguwar iska ta tashi, wani lokacin mutum bai ganin abin da yake gabansa. To Allah yana rantsuwa da irin wannan iskokan. Falhamilati wiqra, Allah yana rantsuwa alhamilat as-suhub, wato giragizai da suke ɗauke da ruwa, wiqra suke nauye da ruwan da suka ɗauka, wanda suke Allah yake kora ruwa daga gari zuwa gari. Wa huwa alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaban fasuqnahu ila baladin mayyitin fa anzalna bihi alma wa akhrajna bihi min kulli thamarat kadhalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkarun. Haka Allah yake aiko da iska sai ta tada wato giragizai, tana ta kora su zuwa garin da za a je a yi ruwa. Shine wal hamilati fal hamilati wiqra, iskokai da suke kora wannan wato girgizan da suke ɗauke da wannan ruwa. Fal jariyati yusra, hakan nan Allah yana rantsuwa da jariyat, as-sufunul jariya fil bahr, wato jiragen ruwa da suke ɗauke da abin nan kaya makil. Wannan kayan nauyinsa ko da a waje aka ɗora abin hawa, abin zai ji jiki, tunda har jirgin sama ake ɗaukawa. Jirgi ɗaya zai ɗauki kwantena 100 nawa, jirgin ruwa ɗaya, motoci 100 nawa a cikin jirgin ruwa ɗaya, yana tafiya da ikon Allah. Shine faljariyati yusra, as-sufun aljariya fil bahr wal riyahu jariha, hatta iskar da take korata ita jirgin ma abar aya ce. Sannan kuma kamar yadda a cikin suratul qamar Allah ke cewa la taqad taraknaha aya fa hal min muddakir, to ya zama aya, sannan iskar da ke kada ta. Fal muqassimati amra, Allah yana rantsuwa da mala'iku da suke raba wato al'amura na halittu. Muqassimati amra al mala'ika allati taqsimu umur al ghaibiyya, lamura na gaibu min al amtar wal arzaq wal ajal, ababai da ake rabawa akwai mala'iku da aikin su kenan. Ko kuma wasu malamai suka ce a'a, wannan duka ana rantse-rantsen ne akan duk wannan iskokai ne, iskokai da suke yin wannan abin, iskar da take kadawa, sannan iska ce take wato kora girgijen da ke ɗauke da ruwa, iska ce take tura jirgin ruwan, sannan kuma muqassimati amra, lamuran da ake rabawa nan ne aka zo kan mala'ikun. An tambayi Ali bin Abi Talib radiyallahu an akan wannan fassara, kuma Ali ya fassara da haka, kowanne ya faɗi abin da ake yi da shi.
Wadhariyati dharwa sai ce iskokai ne. Falhamilati wiqra ya ce giragizai ne. Faljariyati yusra ya ce wato jirage ne na cikin ruwa. Sai ya ce falmuqassimati amra ya ce mala'iku ne. Wasu malaman suka yi wasu fassara kamar Ar-Razi a cikin littafinsa Al-Kabir ya yi fassara daban, amma malamai ƙarshe aka ce a'a, a koma dai wanda ya dace da fassarar Ali, wanda kuma yawancin masu tafsiri nan suka tafi. Allah Maɗaukaki ya yi rantsuwa da waɗannan abubuwa. To menene jawabin rantsuwan? Innama tu'aduna lasadiq. Wannan abin nan da ake muku alƙawari da shi gaskiya ne. Menene shi? Tashin kiyama, hisabi, sakayya, al-ba'th wal jaza la sadiq, alƙawari ne na gaskiya. Wa inna ad-dina lawaqi', kuma lalle wallahi sakayya za ta faru tabbas. Inna ad-dina ay al-jaza 'ala al-a'mal lawaqi', sakayya akan abin da kuka aikata lalle zai faru. Kowa za a saka masa cikin abin da ya aikata. Wa ma adraka ma yawmuddin, ay yawmul jaza. Thumma ma adraka ma yawmuddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Shine wa inna ad-dina lawaqi' laka'inun la mahala, ba makawa, yadda kake maganan nan haka zai faru. Was sama'i dhatil hubuk, kuma Allah ya sake rantsuwa da sama zatil hubuk, ma'abociyar hanyoyi. Al-hubuk jam'u ne na habika, ka turuq da tariqa, hanya, hanyoyi. Wannan shine waznan wa ma'anan. Allah yana rantsuwa da sama ma'abociyar hanyoyi, hanyoyi na saukar da ruwa, hanyoyi na saukar da arziki, hanyoyi na daga ibadun bayi zuwa gare shi da ayyukansu, hanyoyi rayukansu macen za su je kafin su sake dawowa, sannan kuma hanyoyi na taurari, sannan hanyoyi na sadarwa na zamani. Was-sama'i zatil buruj, ko hanyoyi ne. Wannan hanyar da ake sadarwa ba hanya bace, babu igiyan da ake gani. Satellite da ke kawo maka labari ba hanya bace. Daga wani wuri ne za a yi abun sai ya je sama sai ya feso maka. Kaga hanya ake amfani da su. To Allah yana rantsuwa da sama ma'abociyar hanyoyi. Sai Allah ya ce innakum lafi qawli mukhtalif, lalle ku kuna cikin wato magana wacce take da bamban, take da saɓani da yawa. Lafi qawli muttarib, ba ku da magana ɗaya. Wa ake wa magana a nan? Innakum lafi qawli mukhtalif, ya ku mushrikan Makka, kuna cikin magana wacce take da saɓani da juna. Akan me? Akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani. Wani lokaci a ce alqur'anin waƙa ne, annabi a ce mawaki ne. Alqur'ani bokanci ne, a ce annabi maboka ne. A ce sihiri ne, annabi mai sihiri ne. A ce yana da hauka. Ba abin da ba a faɗa ba, ba a tabbatar da wannan ba. Sannan kuma wani lokacin su ce ba za a yi tashin kiyama ba. A wani wurin kuma suna bauta wa gumaka, me yasa sai ce a kiyama za su cece mu? A wani wurin ba su yadda ba. A idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun, wa yaqulu al-insanu a idza ma mitu la sawfa ukhraju hayya. Can kuma sai su ce haula shufa'auna inda Allah, ai wannan gumaka da muke bauta za su cece mu ne a wajen Allah. To kai kace babu kiyama, kazo kuma kace akwai wanda zai cece ka a kiyama, to wanne za a ɗauka? Shine Allah ya ce innakum lafi qawlin mukhtalif yu'faku anhu man ufik. Allah cikin kaddarawarsa da ikonsa ana kawarwa, ana juyarwa daga barin alqur'ani wanda an juyar da shi cikin ilimin Allah. Ay yusrafu anhu man surif, ma'ana yu'faku, ana kawarwa daga alqur'ani, daga bin tafarkin manzo sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya kawar da shi, wanda Allah ya hana shi fahimta. Ga qur'ani ana karantawa bai fahimta, wani ma ya karanta bai fahimta ba, ya haddace, ya fassara, ya yi wa'azin, amma bai fahimta ba fa. Me yasa? Don an kawar da shi daga fahimta. Yana ganin ga manzo sallallahu alaihi wasallam ba zai iya bi ba. Ya san gaskiya yake faɗa, amma ba zai iya bi ba. Allah bai so shi da bi din ba.
Shi zai yi wa annabin sharadi ma, in ka yi kaza zan yadda. Annabi ya yi kaza ɗin, amma ba zai imani ba. Don imani ba yawan aya bace za ta sa mutum ya yi imani, datarwan Allah ne. In Allah ya son mutum da ya yi imani, kai tsaye zai yi imani. Sai Allah ya ce qutila al-kharrasun, an la'anci makaryata. Qutila al-kharrasun ay lu'ina al-kadhdhabun. Qutila al-insanu ma akfara. An tsinewa mutumin da ya butulcewa Allah, ya kafirce masa. Me yasa ya kafirce? A jikinka akwai aya da take nuna maka akwai Allah da ya cancanta ka bauta masa. Don baka iya sarrafa jikinka. Ba fetur kake zubawa ba ya kona ka sake zubawa. Ba caji kake ba kamar waya balle kai abin nan ka kona ta hanyar wato wutan lantarki. Kana zaune ayoyin Allah suke aiki a jikinka. Abu kaɗan zai samu matsala a jikinka, ka duba wahalan da zaka sha, wurin da zaka je, kuɗin da zaka kashe. Kawai ruwan cikin ido kaɗai, in ruwan idonka ya samu matsala, drop ɗin da zaka saya kullum zaka dinga sawa sau huɗu sau biyar, nawa zaka saye shi duk wata? Ruwan ido kaɗai. In kuma koda ce ta samu matsala. Saboda haka muna da ayoyi yadda Abul Atahiya yake cewa ko fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Kowane abu akwai aya da take nuna maka cewa Allah ɗaya ne. Allah ya ce qutilal kharrasun, an yi musu addu'a ta halaka saboda ƙaryatawa da suke yi. Alladina hum fi ghamratin sahun, sune waɗanda suke cikin rafkanuwansu, cikin jahilcinsu, sahuna suna masu gafala, ba su sani ba, ba sa so su sani, kuma suna faɗa da masu sani. Ka gani jahili murakkab kenan. Ana samu a cikin mutane, a cikin musulmai ma ana samun murakkab din. Shi yana musulmi bai yi karatu, bai zuwa wurin masu karatu, amma kuma duk abin da ake na addini shi a wajensa kuskure ne. Yanzu da za ka yi sallah, kai ruku'i, ka miƙar da bayanka daidai, kana tasbihi, sai ce kai dubi wannan, duba ya miƙar da kwankwason sa. Kamar dai alladhina yalmizuna mutawwi'ina minal mu'minina fi sadaqat, wanda suke aibata masu sadaka, wanda ya kawo kaɗan za a ce mai Allah zai da wannan, wanda ya kawo da yawa za a ce yayi riya. To in ka zo sallah ka natsu, ka miƙe, ka yi ruku'u daidai, ka warware, ka yi sajada daidai, sai ce wannan sallar ya sallar yara ba zai iya wannan sallar. Ana kushewa. Shi bai yi karatun ya ake sallar ba. Da ka ce karanta tahiyya za ka yi mamaki. Amma za ka je makaranta zai je ga iyayenka, yaron ku nan fa zai lalace don naga yana zuwa wurin 'yan izalan nan fa. Ha, to wurin 'yan waye kake so ya je? Zai lalace ba, yana zuwa wurin 'yan izala. To 'yan izala me suke yi? Eh to na ji dai suna karanta wani littafi wai shi ahalari, wai shi ma wani ma sunansa wai Izziya. Mu ba mu san da wannan ba. To kai me ka sani? Babu. A dage ai karatu, a zo kusa da malamai, a gyara tafiya. Allah ya samu dace. Allah ya ce waɗanda suke cikin wato fi ghamratin sahun, jahilci ne wanda ya gamurhum, jahilin ya gamurhum, jahilcin da ya lulluɓe su, ya rufe su, suna masu gafala. Har irin wannan jahilci su ya kai suna tambaya, yas'aluna ayyana yawmuddin, suna tambaya shin yaushe ne ranar sakayya, yaushe ne za a yi kiyama a yi sakayya, don suna gani ana mutuwa ba a zuwa. Wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin. Ko qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una. Kafin nan suke cewa in aje za a ta sai ce awa aba'una al-awwalu, to har iyayenmu na daɗin su ma za a tada su. Allah ya ce qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Na farkon da na ƙarshe duk za a tara, bai gagari Allah ba. Allah ya ce to yawmahum 'ala an-nari yuftanun. Ga ansa. Kuna tambaya yaushe ne za a yi sakayya ko? Ranar da za a yi muku fitina a cikin kabari, a cikin wuta. Yawmahum 'ala an-nari yuftanun, ranar da za a fitine su a cikin wuta. Kaga nan fitina yana nufin azaba kenan. In aka shigar da su taron tashin kiyama za a ce da su zo ko fitnatakum, ku ɗanɗani sakamakon abin da kuka aikata na duniya.
Hadha alladhi kuntum bihi tasta'jilun, wannan shine abin da kuke gaggawa ya zo din. Kuna cewa yaushe kiyamar za ta zo, ina kiyamar za ta zo, suna ganin kamar za su tsira, ashe da kiyamar ta zo kuma abin bai musu daɗi ba. Allah ya kiyaye.
إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
Allah maɗaukake ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun, lalle bayin Allah masu takawa suna cikin gidajen aljanna wa uyun da kuma idanuwa da suke kwarara. Uyun su ne idanuwa na ruwa gidan aljanna, suna ciki, suna cikin daɗi, jin daɗi. Yanabi tajri, sun bulla suna kwarara da ikon Allah da rahamarsa. Allah ya shayar da mu ita. Akhidina ma atahum rabbuhum, su masu imanin nan sun karɓi, suna masu karɓan abin da Ubangiji su Allah ya ba su. Ma'ana suna samun jin daɗin ni'imar da Allah ya ba su gidan aljanna, suna masu yarda da wannan ni'imar da kuma Allah ya ba su. Innahum, lalle su kanu qabla dhalika muhsinin. Kaga abin da yasa aka shiga aljanna kenan. Sun kasance qabla dhalika, gabanin wannan sakayyar, muhsinin, suna masu kyautatawa. Ahsanu a'malahum fid dunya, sun kyautata aikin su a nan duniya. Me kyautata aiki a duniya? Shine bautawa Allah kan tauhidi, shine kula da salloli biyar akan lokaci bisa karatu. Duk ayar da Allah ke magana akan sallah sai dai ce ku tsai da sallah, ko ba ce ku yi sallah ku yi sallah ba. Wa aqimus salata wa atuz zakata alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata, ko hafizu ala salawati ala salatihim yuhafizuna. To sallah kulawa ake so, kiyayewa bisa ilimi. Me zai gyara sallah, me zai bata sallah, ayi akan lokaci. Amma maimakon ayi karatun sai an shagaltu da wani abu na duniya. An yi karatu ba lokaci, a ba lokacin nan wani zai yi, kana ba lokaci har wani zai fara karatu har ya haddace Qur'ani. Akai kana ba lokaci, shi ina ya samu lokacin? Matsala ce ta imani. Za a yi creating lokacin ne a babu ɗin, ko kuwa daga babun ne za a cire lokacin. Yanzu na ce da Allah gobe da safe ka zo zan baka zakan 50,000, za ka ce ba da lokaci? Kana ganin gobe mun ba zai zo da wuri ba. Ana ƙarfe 6 kana karkai bacci ka makara, kana duba agogo, kafin lokacin kaje kana jira. Don me? 50,000 kwana nawa zai riƙe ka? Amma sallah lokaci ɗaya da za ka yi a masallaci kamar 50,000 sau nawa? Nawa suke zuwa sallah akan lokaci, ko su yi sallah akan lokaci? Nawa suke ba da lokaci su je su yi karatu? Ba mu da wannan lokaci. Ga birjik malamai suna nan a ciki a garinku. Wani a wani gari zai yi waya, zai yi tambayar malamin garinku ya san hukuncin ibadarsa. Wani daga London zai kira, wani daga Malaysia zai kira, wani daga Cotonou zai kira. Amma kai a garin kana nan kana yawonka, ba ruwanka da addini. Sai an tsufa kuma sai a rasa abin yi. In har ka kai tsufan kenan ba, irin saurin mutuwa na yau ɗin nan kam.
To kaga dalilin da yasa ake samun aljanna shine al-ihsanu fid dunya. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Masu kyautata. Kyautata me? Kyautata kwalliyar riga? Kyautata gine-gine? Kyautata ababen hawa? Kyautata alaƙarsu da Allah, da tauhidi, da ikhlasi, da kyautata alaƙarsu da iyaye, da kyautata alaƙarsu da ‘'yan uwansu. Ba sa ɓata wasu rai yadda ba sa ɓata musu rai, ba sa zagin mutane yadda ba sa so a zage su, ba sa cin dukiyar wasu yadda ba sa so a ci dukiyarsu. Muhsinun, duk wanda ya zauna da su zai ji daɗi. In sun mutu ana begen su, ana neman su. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Shin dan uwa kana cikin waɗannan mutane? In baka cikin, me ya hana ka shiga cikin su? Yanzu baka so in ka mutu ai maka addu'a, ai maka fatan alkhairi? Baka so a ce ka yi tafiya ma in ana wani abu da wane yana nan fada ba mu da matsala wannan. Don kafin ku ce abu kaza zai ce a wannan ɗin a bari na ɗauke. Aikin alkhairi, taimakon addini, taimakon bayan Allah. To ya za mu yi mu zama ta muhsinu? Dole sai mun yi tunani, mun gyara zukatanmu, mun baiwa kanmu haƙuri daga hayaniyar duniyar nan, mun baiwa kanmu haƙuri daga ɓace-ɓacen rai da wasu za su yi mana. In za ka biye mutane ba za ka yi abin kirki ba. Dole ka haƙura, ka dubi tsakaninka da Allah ya yake, ka dubi kuma tsakaninka da mutane ya za ka kyautata alaƙa. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Sun kasance kaɗan ne cikin dare suke bacci, baccin su a dare ba yawa. Yau yara samari masha Allah da yawa baccin ku ba yawa da daddare, amma me kuke yi? Chatting, browsing. Mutum yana dike da waya, yana browsing, yana chatting, yana browsing har ƙarfe 3 na dare. A lokacin in ya dage man ba zai dago ba, don baccin ya danne shi. Babu addu'a, bacci ya ɗauke shi. Yaushe za a yi asalatu ya sani? An yi sallah asubahi bai sani ba, sai rana ta fito zai yi sallah. Wannan ma don zai je makaranta ko zai je aiki. To me kace da sallar asubahi? Ran tashin kiyama in sallar asubahi ta zo ta ce ya Allah bawanka ya tozarta ni, ka tambaye shi me yasa ya tozarta ni, wani ansa zaka bayar? A lokacin da wasu sallar su ta asubahin su za su cece su zuwa aljanna, kai kuma sallar ka ce ta kawo karanka wajen Allah. Saboda haka dole mu gyara. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un ay yanamuna fi zamanin yasirin min al-layli wa yusalluna akthara. Kaji ba? Yawan lokutan suna sallah, suna addu'a, suna tasbihi, suna salati, suna istighfari akan zunubansu. Amma wani in bai yi baccin ba ma to wani abin sai yake. Ba addu'a bace, ba tilawa bace, ba tunanin cikin ayoyin Allah ba ne, ba tunanin zunubinsa ba ne. Kulle-kulle zai zauna ya ta lissafi. Wasu sun Allah ya ba su kaifin hankali amma ba su yi amfani da shi ta yadda Allah yake so. Wani zai yi tunani akan makirci tsawon dare, ya zai yi plan ya kulla wani sharri, ya zai yi plan ya yi 419, sai ya kulla nan, ya kulla nan, ya kulla nan. Yana so ya taka maka wani abu ko ya yi maka wani abu, to sai ya sa mutu uku a tsakaninku don karkasancewa shi ne yake yi. Zai sa wannan ya je, kamar yadda masu yi suna yi, ba sai na kama suna ba, suna amfani da wasu mutane don su cimma bukatansu. Ya bi nan ya ce gashi ka je ka yi kaza kaza, ka sa kaza ya yi, ka sa wane, amma kar ka nuna masa daga gare ni ne, ka ce wani ne. Shi ma ɗin in ya je shi ma hakan zai tura, shi ma haka zai tura, har a je wurin wanda ake so a cimma. A yi abin da ake yi, in an yi nasara a mayar da report ɗin don a cutar da mutane.
Ina ma da sadaka ka cire, gashi wannan ka je ka bayawa ne, karkace ni na bashi. Ina ma da haka kai. Innahum kanu qabla dhalika muhsinina, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Al-haj'a shine wato bacci na dare, bacci mara nauyi, shine al-haj'a. Wa bil ashari hum yastaghfirun, sannan lokacin sahar su suna neman gafara wajen Allah. Waqtu sahar shine ƙarshen dare, in ƙarfe 3 yayi abin da yayi sama kafin alfijir ya keto, lokacin sahar. Ga wannan lokaci suna istighfari, suna addu'a, suna neman bukatunsu. Yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala ila sama'i dunya hina yabqa thuluthul layl al-akhir, fayaqul: man yad'uni fa astajiba la, man yas'aluni fa u'tiya, man yastaghfiruni fa aghfira la, hatta tatlu'a al-fajr. Ragma anfika, hadha hadithun sahih. Ko kuwa wannan hadisi ne ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A sulusin dare na ƙarshe Allah madaukake yana saukowa sama ta duniya irin saukar da ta dace da zatinsa. Ba mu san ya yake sauka ba tunda ba mu san zatinsa ba. Zai ce, waye zai roke ni in bashi? Waye zai nemi gafara in gafarta masa? Waye zai yi addu'a in biya masa buƙata? Har alfijir ya keto. To kai ka kwanta kafin alfijir ya keto din, ka tashi bayan rana ta fito, ka yi asara wannan lokacin. Ina ma da wannan kuskure ne na kwana ɗaya, kullum rayuwarka kenan. Kai wanda Allah bai bashi ba, ba zai samu ba. Allah ya haɗa ni da wani a Jami'atul Islamiyya a Madina a ɗaki guda. Ni ban sani ba, na same shi ne a ɗakin. Na tashi sallar asubahi, agogo yayi kara, zan tada shi in fita. Tun yana tashi yana sallah a ɗakin, sai ya daina tashi. Ƙarshe sai ya ce min kar in tashe shi nan gaba. To bayya tashi sallar asubahi sai ƙarfe 7. Lokacin da za a je aji, sai ya tashi ya yi brushin ɗinsa, ya yi wankansa, ya yi sallah a lokacin, sai ya je ya yi breakfast ɗinsa, ya wuce aji. Amma me zai faru? Ƙarshe shekarar da zai gama makarantar sai aka kore shi daga makarantar. Kaga aikin shi ya bi shi. Ashe su hukumar jami'a suna lura da mutane, suna lura da ɗalibai, suna da jami'ansu da suke abin nan. Kai kana ganin ba wanda yake kula da kai, kana abin da kake so. Jami'a ba haka ba ne. Wani lokaci ma baka ɗaki, kana aji, za a zo a shiga ɗakin ku a bincika waye yake da wani abu haramtacce a ɗakinsa. Har haka ake yi, don dai kar wani ya zo da wani abu wanda ba daidai ba. Saboda haka ‘yan uwa, mu kula da sallah akan lokaci. Me muke da shi na riba ne a rayuwar duniya in ba sallar ba yau? Me za ka yi ka ji daɗi a addinance in ba sallar ba? Allah ya samu gane. Allah ya ce wa fi amwalihim haqqun. A cikin dukiyoyinsu akwai haƙoƙi da Allah ya ɗora wanda suke cirewa, lisa'ili wal mahrum. Lisa'ili ga mai roƙa, bi ma'ana mai tambaya, almusta'ti, wanda yake nema a bashi. Wal mahrum, da kuma wanda ma aka haramta masa. Mahrum, wanda aka haramta masa, ma'ana wanda Allah bai bashi ba. Wasu ka ce al mahrum su ne waɗanda ake haramta ba su sadaka don ana ganin suna da wadata tunda ba sa tambaya. Shine wanda Allah ke cewa yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf. Jahilai za su ɗauke su cewa suna da wadata don ba a san halin su ba. Lisa'il wal mahrum, liman yasruhu bis su'ali hajatin, wal lil muta'affif alladhi yata'arradu wala yas'alu haya'an wa ta'affufa. A cikin mutane wanda zai zo ya ce wallahi ba da kaza ina buƙata, ko as-sa'il kenan wanda zai tambaya. Al mahrum kuma wanda ba yi da shi amma yana jin kunyan ya tambaya, yana da mutunci, zai zo dai ya nuna kansa dai haka, ko ya zo ya gaishe ka ya wuce, zai ce dama na zo ne in gaishe ka. Zai tashi daga anguwansu, anguwansu kuma akan layin gidanka ba ne ba. Misali mutumin da gidansa yana ina zan ce na yana cikin umarare, Kai gidanka yana can Jiddari Polo. Ya zo ce, a dama ina wucewa ne na zo in gaishe ka. Daga ina kake? A daga gida ne na taso, dama in zo in gaishe ka. To kai ka san takun nan ba banza ba ne. Ya kamata ka gane kai ma. Allah ya yi wasu bayinsa daɗinsu a cikin kyauta ne. In ba su ba da abu ba, ba sa jin daɗi. Na taɓa faɗa, Sheikh Muhammad Mukhtar Shanqiti, wannan malami mai ba da darasi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ba da labarin mahaifinsa. Mahaifin ya ga wasu marayu na wani mutum, sai ya zo gida ya zauna, sai kuka yake yi don baya da abin da zai ba su. Yana kuka sai ɗan ya shiga. Sai baban yana nuna kamar ba yi kukan ba, yana goge hawayensa. Sai ya ce, baba, na ga kana kuka, me ya faru? Sai ce, ga 'ya'yan wane ba su da abin da za su ci, ni kuma ba ni da abin da zan ba su, shi yasa nake kuka. Ka duba, yau kai kuma ka tara abin da za ka ci, bal baka san me ka tara ba. Ga 'ya'yan makocinka suna kuka saboda yunwa, 'ya'yan abokananka suna kuka saboda yunwa, 'ya'yan 'yan uwanka suna kuka saboda yunwa, ba ruwanka da su. Amma sai ga wani abokinka shi mawadaci ne, sai a ce ka ce a kai mishi shinkafa buhu 10 da suga 5. Wannan kuma da za ka ba su shinkafa ɗaya da siga ɗaya ya ishe su watan Ramadana gaba ɗaya. Wanda ka kai masa ɗin ma sai ya gani sai ce, wane ne aika? To shi kenan aje. To me yake buƙata ne haka kuma? Har yana mamaki me yasa ka bashi, don yana da wadata. To a taimaka waɗanda ba su da hali. Taimako yana da lada, musamman a lokacin da mutane suna da buƙata. Kun san mutane yanzu suna da buƙata fiye da kowane lokaci, saboda harkoki da yawa sun katse, kasuwanci da yawa ba sa tafiya, garuruwa da yawa ba a tafiya da ababai da za a yi amfani da su. Kuma duk abin da zai zo garin Borno zai zo da farashi na musamman. Din Nigeria ba wurin da ke da tsadan kaya na kowane ɓangare in ba Borno ba. Kama na abinci ne ko na tufafi ne ko na wani iri. Yanzu da za ka buga Kano, Kaduna, Lagos, za ka ji bambanci sosai. To waɗanda ba su da shi ba, dama yana cikin rashi da kirke lallawa, balle kuma yanzu an ƙara abin kuɗi. Shinkafa 23,000 ko? Mai 21,000 ko 18,000? 21, lita 25 ko? 21,000. Sai ka ga wani zai yi cefanen abincin gidansa, zai zo da naira 200, mai na 50, wake na 50. Sai ka ga naira 200 nan abin da zai siya za ka yi mamaki. Kuma daga wannan fa sai bari alai. Yanzu ba ya da wani abu, wannan 200 ne yanzu ya kashe. Da shi za a ci abinci yau, gobe kuma na Allah ne. Na'am, wa fil ardi. Kirane ku.
وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
Allah madaukakin sarki ya ce, wa fil ardi ayatun lil muqinin. Hakan nan a cikin ƙasa har yanzu akwai ayoyi na Allah ga masu yaƙini da za su yi tunani su duba. Idan mutum ya duba shimfiɗar da Allah ya yi wa ƙasa, wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli zawjin bahij. Allah ya shimfiɗa ƙasa, ya tabbatar da ƙasa da duwatsu, ya sa ƙoramai, Ya sa itatuwa, ya sa hanyoyi, subulan fijajan. Wannan duk Allah ya yi ne ga suwa? Ga masu yaƙini. A wannan ƙasa da Allah ya gashi nan kan ƙasa muna gani. Ƙasa Allah ya ta, alam naj'alil arda kifata ahya'an wa amwata wa ja'alna fiha rawasiya shamikhat wa asqaynakum ma'an furata wailun yawma idhin lil mukaththibin. Saboda haka Allah ya ce a cikin ƙasa akwai ayoyi ga masu yaƙini. Sai Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. A cikin kawunan kuma akwai ayoyin Allah, shin ba ku lura ku gani? Akwai abin da zai nuna cewa Allah shi kaɗai ne ya cancanta ayiwa bauta. Ku duba kawunan ku da halittar da aka yi muku. Idon mutum ya yake? Ta ya kake gane abubuwa, wannan kore ne, wannan fari ne, wannan ja, wannan baki, ya kake gane? A cikin duhu da kuma haske, me yasa baka ganin cikin duhu sai a haske? Sannan waɗanne matsaloli ne suke tare da ido wanda har suke sa ido ya makance? Da kana zama da likitocin ido, da sai ka tausaya idon ka kai kanka da. Don wasu abubuwan da muke yi din illa ne ga idanuwanmu, amma muna yi kuma Allah yana karewa. Saboda haka mu tsaya a nan, abin da muka samu Allah ya sa albarka. In lokaci yayi za mu tashi akan wa fil ardi ayatu lil muqinin. Allah ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu da malamanmu. Allah ya wanzar da lafiya a cikin ƙasar mu, shugabanninmu Allah ya datar da su ga abin da zai zama alkhairi ga al'umma da addini da ƙasa. Waɗanda suke taimako a wajen ayyukan tafsiri nan, Allah ya datar su daga dukkan alkhairi. Akwai account number wanda muke neman taimako na marayu da sauransu da muke nema. Account number mai ɗauke da 000 guda huɗu 937311 daga a Jaiz Bank, Al-Amin Islamic Foundation. Jaiz Bank 0000937311. Wannan shine account din da wanda yake nesa ko kusa in yana so ya jefa wurin kwabansa ya jefa da wannan tallafi. Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.